A yanzu haka dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya koka dangane da yadda 'yan Najeriya suka haɗa kai suka goge mai shafukan shi na sada zumunta. Mawaƙin na son ba wa 'yan Najeriya haƙuri da misalin ƙarfe 10:30 na daren yau, inda yake so ya roƙe su da su dakata kar su goge masa shafin shi na sada zumuntar TikTok da kuma Instagram. Idan dai ba ku manta ba, an goge shafin mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda bayanai ke cewa, an goge shafin fitaccen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara daga dandalin Facebook. Hakan na zuwa ne bayan da aka yi zargin cewa wasu masu amfani da dandalin ne suka riƙa kai ƙorafin shafin nasa ga kamfani na Facebook, wato reporting, bayan ya wallafa wata sabuwar waƙa a shafin nasa da ake zargin bata yi wa matasan daɗi ba. A 'yan kwanakin nan ne dai mawaƙin ya fitar da wata sabuwar waƙa da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Waƙar dai ta ƙunshi yabo ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan wasu ayyukan da mawaƙin ke ikirarin shugaban ya samar wa ƙasar. An jiyo Rarara cikin wasu baitocin waƙar na cewa, "Tinubu ya gama mana aiki ba batun ɓoyo, yanzu talauci ƙyaram, yunwa ƙyaram, kana security daram, 'yanci daram, sannu farin cikin ƙasa Tinubu, sai godiya baba makaniken gyara lamba ɗaya." Sabuwar waƙar na zuwa ne a daidai lokacin da wasu matasan ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa da rashin tsaro da ƙasar ke fama da shi. Wannan dalilin ne ya sa su suke kallon waƙar tamkar izgili ko zolaya ga mawaƙin yake yi wa 'yan ƙasar, lamarin da ya sa suka ɗauki matakin gangamin kai ƙorafin shafin nasa zuwa ga mai kamfanin Facebook domin buƙatar kamfanin ya goge shafin daga manhajar Facebook. Bayan kamar kwana 2 da fara gangamin, Facebook ya goge shafin mai mabiya fiye da miliyan 1 daga dandalin sadarwar Facebook. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan mataki da 'yan Najeriya suka ɗauka. Shin kuna goyon bayan wannan goge shafin mawaƙin siyasar da aka yi ko kuma ba kwa goyon baya?